Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun makwabci kashi na biyu. Ta ƙara magana cikin kuka mai tsanani wanda ya sa sauran yaran su ma suka soma nasu kukan, musamman Abdul da ya fi su yau. Cikin zub da ƙwalla Umma ta haɗa wa Nabiha ruwa masu zafi ta gasa ta sosai, sannan ta taimaka mata suka koma gida tare da yaran gaba ɗaya. Zuciyar Umma sai ta fasa take, a haka ta yi ma yaran wanka ta ba su abinci suka ci. Ranar ba batun zuwa makaranta, ta ba wa 'yar tata abinci da magani ta sha ta kwanta cikin azabar zogi. Ba ƙaramin tashin hankali Abba ya ba da samun wannan mummunan labarin. Gaba ɗaya ya gigice nan ya yi kiran Abdullahi, shi ma ya iso cikin tashin hankali cikin zub da ƙwalla Abdullahi yake tambayar ta, muryarsa na rawa. Nabiha, ki gaya mana wanda ya aikata miki wannan ɗanyen aikin haka. Umma ce ke tambayar ta cikin zub da hawaye, idanuwa Nabihat ke rufewa tare da cije baki saboda wani irin azabar da take ji a ƙasanta. Gaba ɗaya hawaye sun tsaya cak a idonta, sai dai kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo. Da ƙyar bakinta ke iya motsawa, cikin ƙarfin hali ta shiga faɗin, Umma, abbansu Abdul ne shine ya min fyaɗe, shine Umma, ba zan iya yafe masa ba, ya cuce ni, ya yi min illa Umma, ya ci amanar maƙotaka. Ya lalata min rayuwa, ya cuce ni, ya zalunce ni, ya ci amanar ku, ya ci mutuncin amana da yarda, ya cutar da ni Umma. Gaba ɗayansu wuta ce ta ɗauke masu, sun gigice sun ɗimauce. Jikin Abdullahi sai rawa yake yi, zuciyarsa na ƙuna. Yanzu saboda sun kasance masu ƙaramin ƙarfi talakawa shine za a yi masu wannan cin kashin? Saboda kawai sun kasance marasa shi shine za a yi masu wannan mummunan zaluncin? Shi talaka an ɗauke shi ƙasƙantaccen mutum mara galihu, shi yasa masu kuɗin nan suke yi wa talaka yadda suke so, suke taka su yadda suka ga dama. Wani irin hawaye masu zafi ne suke gudu bisa fuskarsa. Wannan wace irin rayuwa ce saboda Allah? Duniya ina zaki kai mu? Wayyo kaico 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 na. Abba ne ya dubi Umma da idanunsa da suka kaɗa jajir ya ce, yanzu me abin yi? Cikin tashin hankali Umma ta ce, malam, yarinyar nan na buƙatar ganin likita kafin mu san abin yi, don ko zama ba ta iya yi har yanzu, bare tsayuwa, bare a je maganar tafiya. Ta ƙare magana hawaye na gudu bisa fuskarta. To ya za mu yi Barki? Kina gani jiya haka na gama buga bugata na dawo ba tare da na samu ko sisi ba. Yau ma kina gani ke ce kika sai mana kamu kika dama koko. Wallahi tallahi ba da ko sisi Balki. Cikin wani irin baƙin ciki da ƙunar zuciya Abdullahi ke faɗin, Abba, bari in fita in gani ko zan samu rance ko 10,000 ne sai a kai ta asibitin, tunda yanzu shi ma asibitin gwamnatin da gindinsa yake zama, ko ina yanzu zance ne na kuɗi. To Abdullahi, Allah ya bada sa'a, Allah ya maka albarka. Hakika kai ɗa na gari ne mai jin ƙan iyayensa. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Amin Abba, amin. Allah dai ya rufa mana asiri, ya ba mu yadda za mu. Ya fice yana layi kamar zai faɗi saboda wani irin jiri da yake ji da gani. Wunin ranar haka bayan Allah nan suka wuni cikin baƙin ciki da takaici. Gashi Abdullahi ya dawo bai samu ko sisi ba, ga su Abdul da ke ta kuka sam an rasa me ke damun su. Washe gari haka Nabiha ta kwana cikin matsanancin hali, gaba ɗaya gun yayi tsami, abin ya shahara zuwa yanzu ko motsin kirki ba ta yi. Suna cikin wannan halin ne kamar daga sama suka ji muryar abbansu Abdul a ƙofar gida yana ƙwala sallama. Da gudu 'ya'yansa suka nufi waje suka rungume sa suna murnar ganin sa cikin tsananin farin ciki. Abba ne ya je ya yi masa iso zuwa cikin gidan. Sumi-sumi ya biyo bayan Abban kamar wani mutumin kirki, yana zuwa falon ya saki kukan munafinci yana faɗin, Abba, ku gafarce ni, ku yafe min, tabbas na san ni mai babban laifi ne, amma dan girman Allah ku yi min afuwa, wallahi ni ne na aikata, tabbas na yi babban kuskure, na cuci kaina da iyalina. Ya rarrafa gaban Umma yana kuka tamkar ransa zai bar jikinsa. Umma, ki min aikin gafara, na tuba, ki yafe ni, wallahi tallahi sharrin shaiɗan ne da ruɗin zuciya, insha Allahu wannan shine kuskure na ƙarshe da zan ƙara aikatawa a gare ku. Ku yi haƙuri ku rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa muku. Ku tuna duk wanda ya rufa asirin ɗan uwansa musulmi Allah zai rufa nasa. Ku yi min wannan alfarma don darajar ‘'ya'yana da matata.
Ya ƙara maganar tasa tamkar zai shiɗe don azabar kuka. Cikin karyewar zuciya Umma ta ce, "Ni ba zan ce na yafe maka ba, haka kuma ba zan ce ban yafe maka ba. Abin da nake so da kai yanzu shine ka tashi mu tafi da ita asibiti don tana cikin mawuyacin hali." Da sauri ya miƙe yana goge hawaye. Umma ta shiga ciki tana tunanin yadda za a yi ta iya ɗaukar Nabihat. A daidai lokacin Abdullahi ya sallama ya shigo. Ajiyar zuciya Umma ta sauke ganin komai ya zo mata da sauƙi. Abdullahi ya gaida Abba, ya miƙa wa Abban su Abdul hannu suka gaisa. Nan dukkan su suka sha jinin jikinsu. Umma ce ta ƙwala ma Abdullahi kira, ya ƙarasa cikin ɗakin da sauri ya gaida Umma tare da tambayar ta yaya mai jikin ta ƙara ji. Abdullahi, ɗauke ta asibiti za mu je. Da mamaki Abdullahi ke duban ta, ƙarin karin yayi ƙarfin hali. Haka ne ƙarfin halin faɗin, "Umma, an samu kuɗin ne?" Hawayen fuskar ta ɗan goge ta ce, "Abdullahi, uban gidanka shine ya aikata wa Nabihat wannan aika-aikan. Don haka asibiti zai kai mu yanzu. Daga baya a yi maganar koma me." Wani irin dim Abdullahi ya ji cikin kansa. Gaba ɗaya duk wata ƙofa ta jikinsa ta tsaya da aiki cak na tsawon wani lokaci. Cikin zafin zuciya da fusata ya nufi falon, bai yi wata wata ba ya ɗauki abbansa Abdul da wani bahagon mari hagu da dama, sannan ya kai masa naushi a hanci, sai ga jini shar yana zuba. Ya makare sa yana faɗin, "Wallahi sai na kashe ka, sai na kashe ka, don babu amfanin barin irin ku a duniya, tsinannu ɓata gari, mugun maƙwabci kawai. Allah ya tsine maka, Allah ya la'ance ka, zalumi." "Subhanallahi, Abdullahi, kana da hankali kuwa?" Faɗin Abba da ke ƙoƙarin ƙwatar Abban Abdul a hannun Abdullahi. Tuni idanuwansa sun yi jajir ya ji shaƙa. "Menene haka, Abdullahi?" Cikin rawar murya Umma ke magana. "Haba Abdullahi, wannan abu ƙaddara ce, Allah ya riga ya hukunta sai hakan ya faru. Yana daga cikin ƙaddarar Nabihat. Don haka mu bi komai a sannu. Kar in sake ganin hakan. Kaji na gaya maka? Mu je ka ɗauke ta ya kai mu asibiti." "Umma, ya bar shi kawai, ba masu." "Anya Abdullahi, anya me zai sa ba za ka bi magana ta ba? Yaya na ce maka ga yanda za a yi kana faɗin a'a." "Allah ya huci zuciyarki Umma," ya faɗi yana hawayen takaici. Ɗaukar ta yi gaba ɗaya suka ranka ya Abba kawai suka bari a gida saboda yaran. Uban gayyar ke tuƙi yayin da Abdullahi ke zaune a gaba, Umma da Nabihat wacce bata san a duniyar da take ba a baya. Gudu abbansu Abdul ke yi na fita hankali tamkar zai tashi sama. Burinsa bai wuce ya gansu a asibiti ba a duba masa Nabihat don gudun tonuwar asirinsa. Faɗi yake a zuciyarsa, shikenan ya banu ya lallace, asirinsa ya gama tonuwa, asirin ɓoye ya fito fili. Ɗaya zuciyarsa ke raya masa, me zai hana kawai ka kai su asibiti ka aje su, ka je ka ɗauki yaranka ka ƙara gaba, daga baya ku canza unguwa asirinka ya rufe ba tare da kowa ya sani ba. Wannan shawarar banza ne, in ji ɗaya daga zuciyar nasa. Kai da aka san gidanka, aka san gidanku, aka san wajen aikinka, ai kawai ka yi haƙuri ka ga yadda Allah zai yi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yayin da ɗayar zuciyar ta sake faɗi, ya Allah ka rufa min asiri ka sa komai ya zo cikin sauƙi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke har sai da Abdullahi ya yi saurin dubansa. Umma zuciyar ta ƙuna kawai yake, ƙwalla sai gudu yake bisa fuskarta. Ta dubi Nabihat wadda ke kwance bisa cinyarta, gabanta ne ya yanke ya faɗi ras ganin jikin Nabihat ɗin ya saki bata motsi. A gigice ta ce, "Abdullahi, taɓa ta fa daina motsi, kalla ka gani." Da sauri ya juyo yana duban fuskarta yana faɗin, "Inna lillahi." Wani mahaukacin birki abbansa Abdul ya ja, motar ta shiga tangal-tangal, Allah dai ya tsare ta tsaya cak. Cikin wani irin sauri tamkar ya kifa ya zagayo da ɗaya ta ɗayan ƙofar. Jijjiga ta ya fara yana faɗin, "No Nabihat, no, karki man haka Nabihat, karki tafi ba tare da kin gafarta min ba, wallahi na tuba." Hankaɗe shi Abdullahi yayi ya matsa ya ƙurawa ƙirjinta ido ya ce, "Umma, zuciyarta na harbawa kaɗan." Jin hakan Abban Abdullahi ya koma cikin motar, shi ma Abdullahi ya koma ya ja motar da gudu suka tafi. Wani asibitin kuɗi ya kai su. Suna isa asibitin nan da nan aka gungura Nabihat bisa gadon ɗaukar marasa lafiya. Likitoci biyu mata ne suka rufa a kanta cikin ƙwarewa da aikin su. Tsawon wani lokaci ana ta abu ɗaya amma Nabihat ba ta farfaɗo ba. A haka suka yi mata ɗinki har biyu saboda uban raunukan da ya yi mata. Abin gwanin ban tausayi da tsayawa a zuciya.
Abdullahi kuwa tamkar ya tura kai cikin ɗakin haka yake ji. Shi kuwa abban su Abdul sai faman Safa da Marwa yake ta yi a tsakankanin ɗakunan da aka shiga da ita da reception ɗin. Tuni ya fice hankalinsa har ma bai san me yake faɗi ba. Likita ce ta fito fuskarta a ɗaure ta ce masu tana son ganin su a ofis ɗinta. Wani irin harara Abdullahi ya sakar mata cikin hargitsi ya ce yake faɗin, "Dala malama, ki faɗa duk wani abin da zaki faɗi, ba sai ɗaya daga cikin mu ya bi ki ko ina ba, amma ki tabbatar ba ce min zaki ƙanwata ta mutu ba." Umma ce ta katse shi da faɗin, "Wai ni Abdullahi, me yasa kake haka ne? Ka fita ka sanin kan aikin ta fi ka sanin kan aikin ta ne ko yaya?" Ki yi haƙuri likita, mu je mu ji bayanin da zaki mana. Gaba ɗaya suka bi ta suka ranka har zuwa cikin ofis ɗinta. Ɗaya bayan ɗaya ta bi su da kallo ƙarara tana hango ɗimbin damuwa a tattare da su. A hankali ta soma magana cikin kaushin murya da alama mai nuna jin haushi da takaici. "Yarinyar ku bata mutu ba, amma na yi mamakin yadda aka yi kuka ɗauki yarinya ƙarama kamar wannan kuka ba wa jahili gidahumi aurenta har ya yi mata wannan aiki akan aika-aikan. Haba don Allah, ai yanzu mun wuce zamanin tursasawa. Duka yarinyar nan guda nawa take, amma a ce ɗinki har biyu ciki da waje sai ka ce wace ta haihu. Gaskiya ba ku yi wa ɗiyarku adalci ba da kuka bata jahili wanda bai san ciwon kansa ba. Likita, ki bar faɗin mijinta, idan mijin nata ne ai da sauƙi, fyaɗe aka yi mata na rashin imani da tausayi." What? Likitar ta katse shi cikin tsananin mamaki da ƙagauta. Kuka Umma ta fashe da shi ta bar cikin ofis ɗin, su ma rufa mata baya suka yi jikinsu a sanyaye, nan suka bar likitan da mamaki. Sai da Nabiha ta kwana ta wuni sannan ta farfaɗo. Kwanan ta biya a asibiti sannan aka sallame ta, ta ji sauƙi ba laifi. Ta ji sauƙi ba laifi, tana iya ɗan tattakawa, ba ƙaramin hidima abban su Abdul ke yi da ita ba, sayayya har da ta banza ke yi. Ko ranar da aka sallame su haka ya masu uban sayayya niki-niki, ya cika su da kayan abinci da kuɗi masu yawa wai a ci gaba da siya mata magani. Da ƙyar da su goshi Abba ya karɓa wannan kenan. Bayan sati 2 Nabiha ta warke sumul abinta, ta ci gaba da harkokinta na yau da kullum. Yau ma kamar kullum bayan ta dawo Islamiyya safe sai ga Abdul ya shigo. "Anti Nabihat, Anti Nabihat, momin mu ce ta ce wai ki zo." "Abdul, je ka ka ce wa momin ku kaina ke ciwo, zan shigo in na ji sauƙi." Da gudu ya fice. Umma na faɗin, "Abdul ba magana ina tuni tuni ya fice." Umma ce ta dubi Nabihat ta soma magana cikin sigar rarrashi, "Haba Nabihat, ba me yasa kike haka ne? Wannan abu fa da ya faru ya riga ya faru. Ya kamata ki sa wa zuciyarki haƙuri, ki fawwala ma Allah lamarinsa. Matan nan ba ita ce ta miki laifin nan ba, mijinta ne. Matan nan tana ƙaunar ki, tana son ki tsakaninta da Allah da kuma zuciya ɗaya. To me zai sa ba za ki saki ranki ba? Ku ci gaba da mu'amalar ku ta kullum. Kullum fa sai ta aiko kiranki ba ki zuwa. Irin haka ai babu daɗi. Ki tashi ki tafi yanzun nan idan ba so kike mata in ɓata maki rai ba gaskiya." "Umma, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa ba. Ba na ƙaunar in ƙara taka cikin gidan nan Umma." Sai kuma ta fashe da kuka mai cin zuciya. "To shikenan Nabihat, insha Allah ba zan ƙara takura ki ba akan wannan al'amarin." Ƙarfe 2 na rana. A'a, lale lale maraba da Fauziya, ke ce tafiye cikin ranar nan? Murmushi Anti Fauziyan ta yi ta gaida Umma ta ce, "Umma, ashe Nabihat bata ji daɗi ba, ɗazu Abdul ke shaida min ciwon kai take daga da na aiko kiranta." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Ai ta ma ji sauƙi, ki shiga tana ciki." Nabihat na jin muryar Anti Fauziya tana ta runtse idonta gam kamar mai bacci. Anti Fauziya ta zauna gefenta ta taɓa jikinta ta ji ba wani zafi. Ta ce, "Eh ya Nabihat, Allah ya baki lafiya." Ta miƙe ta fito ta dawo falo. Umma ta isko ta nan suka yi ta hira har wajen 3:30 sannan Anti Fauziya ta miƙe ta ce, "Umma, bari in tafi, yara za su Islamiyya, a gaida min Nabihat ɗin idan ta tashi." "To insha Allah Fauziya, na gode sosai. Allah ya bar zumunci." "Amin Umma." Da daddare haka Anti Fauziya ta yi uban farfesu ta aikowa da Nabihat da shi. Ta ce tana gaida su. Bayan wata 3 tun da abin nan ya faru da Nabihat, kusan kullum kenan ba ta iya bacci cikin daɗin rai, wani irin mugun sha'awa ne ke ɗawainiya da ita.
Tun tana daurewa har ya kai ya kawo tana kuka da idanuwanta saboda ta rasa yadda za ta yi. Yau ya kasance Alhamis ne, babu Islamiyya, don haka tana yin sallar la'asar ko hijabinta bata cire ba ta cewa Umma za ta shiga gidan su Abdul. Mamaki ne ya kama Umma ba kaɗan ba, domin kuwa tun sadda aka yi abin nan bata ƙara shiga ba ko sau ɗaya. A dawo lafiya, Umma ta ce, ta bi ta da kallo bayan ta fice. Oyoyo oyoyo, ga anti oyoyo. Da gudu su Abdul ke wasa a harabar gidan suka yi ciki suna momi ga anti, momi ga anti. Daidai lokacin Nabiha ta shigo da gudu, anti Fauziya ta taro ta, ta rungume ta tana nuna tsantsan farin cikinta da ganinta da ta yi. Nabiha, idan ki ke ga Nabiha, idan ki kenan, ai fushi ne shi ya sanya na bar shiga kawai na saka miki ido in ga iyakar gudun ruwanki. Dariya Nabiha ta yi daidai lokacin abban su Abdul ya fito daga ɗakin shi. Kallon kallo suka shiga yi wa juna shi da Nabihat ɗin. Da sauri Nabiha ta ɗauke kanta, ina yini abban su Abdul? Da mamaki ya dube ta ido cikin ido, lahiya ƙalau Nabihat, ya su Umma? Lafiya lau. Kujera ya nema ya zauna, ya ɗauki remote ya shiga canza tasha. A hankali Nabihat ma ta zauna a kujera mai fuskantar tasa. Cikin fara'a Anti Fauziya ta shiga kicin, can ta ƙwala wa Nabihat kira. Nabihat, na'am antina, ta amsa cikin wata siga tare da miƙewa ta nufi kicin ɗin. Nabihat, me zaki ci ne? Ke dai ai ba baƙuwa bace, ga kicin ɗin nan, bari in shiga ciki in yi sallah. Ta wuce ta bar Nabihat a kicin ɗin. Nabihat cire hijabin jikinta ta yi, ta shiga wanke kwanukan da aka ɓata ba a wanke ba. Abba, ka ba mu kuɗi mu siyo sweet a shagon Malam Habu. Abdul, wai kai baka gajiya da shan zaƙi ne? Abba, ni dai please, ka ji Abba na? Kuɗi ya ciro ya bashi cike da murna, ya ja hannun ƙannensa suka fice. Miƙewa abban su Abdul yayi cikin tafiyar taƙama ya shiga kicin ɗin. A ƙofa ya tsaya ya ƙura wa Nabihat ido wacce ta baiwa ƙofar baya tana ta wanke kwanoni abinta. Ta ma gama, hannu take ɗaurayewa, jikinta ne ya bata akwai mutum a bayanta. Da sauri ta juya, idanuwanta suka faɗa cikin nasa. Wani irin faɗuwar gaba ta tsinci kanta da shi. Gaba ɗaya ta dabbarce, hijab ɗinta ta ɗauka ta sanya ta yi ƙoƙarin ficewa. Ƙara tare ƙofar yayi cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, Nabihat, kin ƙara kyau fa, me sirrin ne? Ɗaure fuska ta yi ita ma ta ce, ba ni hanya in fice. Murmushi ya ƙara matsawa kusa da ita har suna jin hucin juna. Da sauri ta matsa baya, shi ma ya matsowa yayi a haka har suka ƙurewa kicin ɗin. Wai me haka malam, me haka? Ni fa bana son iskanci. Murmushi yayi, bata ankara ba kawai ta ji hannunsa gaba ɗaya biyu bisa ƙirjinta yana matsa. Wani wawan duka ta kaiwa hannun nasa ta fice a kicin ɗin da sauri. Jikinta sai rawa yake, duk wata tsiga ta jikinta ta tashi kai tsaye cikin ɗakin Anti Fauziyar ta shige. Daidai lokacin ta miƙe tana naɗe dardumar sallar da ta yi. A'a Nabihat, wai har kin gama cin abincin ne? Anti Fauziya, wallahi na ƙoshi. Abba su Abdul na falo ne? Anti Fauziya ce ta ke tambayar Nabihat ɗin. Eh, yana can kallo yake yi. To mu yi zaman mu a nan kar mu dame shi. Hira suke ta yi ba abin su cikin kwanciyar hankali, duk da dai Nabihat hankalinta na kan abin da abban su Abdul ya yi mata yanzu. Yau Nabihat, kin ga sabuwar wayata. Ta miƙa mata, sannan ta ciro tsohuwar ta ce, ga wannan, Abba Abdul ya ce ki yi amfani da ita, bari in karɓo miki sabon sim ɗin da ya siyo maki. Ta miƙe ta nufi falo tana faɗin, Abban Abdul, ina sim ɗin Nabiha ɗin da ka aje? Da hannunsa ya nuna mata kan TV. Ƙarasawa ta ta ɗauko ta koma ciki. Farin ciki ba kaɗan ba Nabiha ta tunda take bata taɓa riƙe waya ba. Tana ta yi wa Anti Fauziya godiya. Haba, meye wai abin wannan godiyar haka Nabihat? Ki je ki yi wa Abban Abdul godiya dai. Jiki a sanye Nabihat ta nufi falon, cikin sanyin murya ta ce, na gode. Daga haka ta juya ciki abinta. Nan Anti Fauziyan ta shiga nuna mata wayar yanda komai yake, nan da nan ta gane da yake dama har game suke yi da su Abdul da wayar. Sai dab da magariba sannan Nabihat ta tafi gida cike da ɗokin wayarta. Masu sauraro, bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Wannan labari da kuke ji nake kawo maku true life story ne. Da haka sai ku taya wanda abin ya faru kansu da addu'a. Insha Allahu sai kun ji ni. Ni Mama Hanifa nake muku ban kwana.